من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 18 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da bakwai, ya yi daidai da bakwai. Wannan da ya girgiza wutan nan ya ɗan ƙara matsa. Yayi daidai da bakwai, yayi daidai da bakwai ga watan uku miladiya 2026 ya inganta, wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 18 a wannan shekara ta 1447, wanda kuma ina kyauta zaton insha Allahu ta'ala shine darasinmu na ƙarshe a wannan shekara, wanda za mu liƙe wannan tafsiri na bana, sai kuma shekara mai zauwa idan Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya kai mu, in muna da rabon shekarar muganta, in kuma ba mu da rabo to muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ayyukan da muka gabatar ‘yan kaɗan na alkhairi muna roƙon shi ya karɓa muna, laihikanmu kuma da kurakuranmu ya yahe mana. Sannan sai kuma mu buƙaci addu'a wurin ‘yan uwa gaba ɗaya, cewa lokacin da suka tuna da mu ya kamata ma su rinƙa tunawa da mu, suna yi mana addu'a, ba su mance da mu ba sai lokaci zuwa lokaci, ko ba haka ba? Abun babu garanti, mutuwan nan iba take kowane lokaci. Mutum dai yayi fatan yayi kyakkyawan ƙarshe.
Kai dai yanzu ko ba a gaya ma ba, ai ka san mutuwar ta kusa. To shekara nawa ka iba? Ka yi shekaru da dama baka san kuma nawa ka ibo ba, ko ba haka ba? Zai iya yiwa 30 ka ibo, 35, 40, 50, 60. Zai iya yiwa ma 25 ka ibo, ko ba haka ba? Zai iya yiwa ma sha ne ka ibo, ba su ma kai 20 ba. Kai kuma watakila kana lissafin cewa da saura, ashe baka san mutuwa tana kusa da kai ba. Allah, muna roƙonka ka raba mu da bazata na mutuwa. Allah, ka ba mu ikon kimtsa abin da za mu kimtsawa kafin mutuwar ta zo ta tarda mu. Wanda wannan muna ci gaba da bayani cikin wannan sura mai tarin albarka, ita ce Suratul Kahf. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya kan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa muna wannan ayyuka da muka gabatar. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna, wanda suke kuma na laihika ne da kurakuran mu yahi mana. Jiya mun yi da bayanin aya ta 25 a cikin wannan sura mai tarin albarka, wanda tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita labarin Ashabul Kahfi sai ya shiga ce ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada. Ya kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kada ka sake ce ma wani gobe za ka aikata kaza ko za ka yi mishi kaza, illa an ya sha Allah, ba tare da ka ce insha Allahu ba. Sai Allah ya ce wadhkur rabbaka iza nasit, ka tuna Ubangijinka lokaci, ka ambaci Ubangijinka lokacin da kai mi da ka manta. Kenan in ka tuna ka yi magana baka ce insha Allahu ba, lokacin da ka tuna sai ka ce insha Allah. Ya ce wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Ya ce ka ce Ubangiji na sai ya shiryar da ni akan abin da yake shine shiriya, kenan akan abin da yake shine daidai. Wataƙila sakamakon wata magana in ka yi ta a naka na ɗan adam kake tunanin daidai, amma Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin ɗan adam ya san wannan abun ba daidai ba ne ba. Sai Allah ya ci gaba da kawo kusan bayani na ƙarshe kan wannan matasa. Sai Allah yake cewa walabisu fi kahfihim thalathami'ati sinina wazdadu tis'a. Wannan matasa adadin shekarun da suka yi a cikin wannan kogon, Allah yake cewa sun zamna tsawon shekara 309. Sai Allah ya ce ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qulillahu a'lamu bima labisu. Aikace Allah subhanahu wa ta'ala shi yahi kowa sanin adadin shekarun da wannan matasan suka yi a cikin kogo. Saboda haka shi ne ya dace da ya gai adadin shekarun da suka yi, ba wani ba. Ai lahu ghaibus samawati wal ard. Ai Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kaɗai yake ɓanta da cikakken sanin abin da ke da kwai tsakanin sammai da ƙasai. Absir bihi wa asmi, kuma babu wanda yahi kowa gani, babu wanda yahi Allah ganin duk wani abu da yake faruwa a cikin sammai da ƙasai baki ɗaya, kuma babu wanda yahi Allah subhanahu wa ta'ala ji na duk abin da yake faruwa a cikin sammai da ƙasai. Sai ce malahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Ai malahum min dunihi, su wannan matasa Ashabul Kahfi ba su da wani wanda ya jibinci lamarinsu lokacin da suka shiga wannan kogon, min dunihi, koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wala yushriku fi hukmihi ahada, babu wanda ya tarayya ko babu wanda yake tarayya dangance da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙaddarawa ko kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake hukuntawa. Ko kuma da mu da wannan matasan baki ɗaya, da musulmai da wanda ba musulmai ba, ai ba su da wani majibincin lamari koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah bai da abokin tarayya, shi shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu. To jiya mun tsaya wannan aya, mun kawo wasu maganganu daga cikin maganganun masana malumai magada annabawa wanda suka fahimci menene Allah subhanahu wa ta'ala yake gai, menene Allah yake bayani a wannan ɓangaren, wanda mun tashi cewa babu wani wanda ya isa ya tarayya ko kuma babu wani wanda ya isa ya wani abu saɓanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara. Sannan kuma babu wani wanda ya isa ya ce abu kaza halaka ne bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi, kuma babu wanda ya isa ya ce abu kaza haram ne bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan abin halaka ne. Muna fahimta ko? To sai za mu ci gaba kan wannan aya ta 26 zuwa 27. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai ka karanta, ka bi umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala yi maka nami na karatun abin da Allah subhanahu wa ta'ala yi maka wahayi, shine Alƙur'ani. Sai Allah yake ce ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka sani la mubaddila li kalimatihi, babu wanda ya isa ya canza kalmomi ko hukunce-hukunce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar a cikin Alƙur'ani, walan tajida min dunihi multahada. Sannan kuma har in ka saba ko ka ƙibin wannan umarnin kai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ba za ka taɓa samun wani wanda zai jibinci lamarinka ba, ba za ka taɓa samun wani mafaka da za ka ɓoye ma Allah subhanahu wa ta'ala ba, kan cewa tunda ka ƙi bin umarnin Allah to Allah subhanahu wa ta'ala zai kama ka. Wanda kahin mu shiga cikin bayani a nan, malumai suna cewa yana daga cikin irin wurare da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani na atamna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, ko ji malam Bahaushe. Suka ce kusan ɗaya yake da faɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah yake ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai Allah ya yi maka wahayi, kuma ya yi wahayi ga annabawa wanda suka gabace ka. La'in asharakta, lallai da kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za ka yi shirka, Allah ya ce la yahbatanna amaluka, Allah zai lalatar da ayyukanka, wala takunanna minal khasirina, sannan kuma za ka zamo daga cikin asararru.
Zaka zamo daga cikin marar rabo. Allah kaka samu daga cikinsu. Wanda malumai suka ce a nan kaga annan Muhammad sallam ai bai shirka tun da Allah ya zaɓe shi ya turo shi. Amma ana cewa da a ce shi ma zai yi. Muna fahimta ko? Kenan yanzu tunda Allah ya ce ma annan Muhammad sallam in zai yi ba zai bar shi ba, to kenan akwai wanda in yayi shirka Allah zai bar shi? Kenan babu. To shine nan wurin kamar yadda malumai suke bayanin cewa, kamar yadda kuma wasu ayoyi suke bayani, lallai mushrikai sun shayi ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tayi na wasu abubuwa saɓanin wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala yake mishi. Suna cewa ya canza irin salon wannan wa'azin nashi. Muna fahimta? Sai mu ma mu kasance tare da kai. In ka sauye salo na wannan wa'azin da kake yi, to mu ma za mu zamana tare da kai. Amma irin wannan wa'azin da kake yi, ko kuma in wahayin ne a sauya salon wannan wahayin. Menene suke so a sauya daga ciki? Shine a bar kahurta allolinsu, a bar ce musu su ma kahurai ne, saboda sun riƙi wani abun bauta koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka karanta ka bi umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma, kamar yadda wani wuri zaka ji Allah da kanshi yana ce ma annabi sallam ka gaya musu kai mi kake bi, sai ce in attabi illa ma yuha ilai, ni da kaina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ban bin komi, ba san raina ba nake bi sai abin da Allah ya muna wahayi. Muna fahimta ko? Kaga yana nuna addini babu san rai a ciki. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa shi annan Muhammad sallam mutum ne wanda allazi la yantiqu anil hawa, bai magana da san rai. Allah ya ce in huwa illa wahyin yuha. Da kaji manzo Allah sallallahu alaihi yayi magana, to tabbas wannan magana wahayi ne daga wurin Allah. Kenan abin da Allah subhanahu wataala yake cewa ka gaya musu ba fa daga kai ba ne, sako ne daga wurin Allah. In sun bi su bi, in ba za su ba kuma ya rage nasu, kamar yadda aya gaba wadda ba mu sani ba lokaci zai isa mu shige ta ko ba za mu shige ta ba, wadda Allah yake ce ma annan Muhammad sallam wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ya kai manzo Allah sallam kai haƙuri, ka haƙurƙurtar da kanka wurin zama tare da wa'anda suke ambatan Allah subhanahu wata'ala dare da rana, wurin zama wanda suke addini don neman yarda Allah. Shine wancan manya-manyan mushrikan suna ce ma annan Muhammad sallam ta ya za a yi mu musulunta a matsayinmu na masu kuɗi shugabanni na gari, a ce kuma muna zaune tare da wa'annan sahaban naka wanda wa'ansunsu talakawa ne, wani kayan shi bai wuce kaya ɗaya ko biyu ba. Suka ce kai mu haba ko ke hana ba ma mu zo mu zauna wurin ka sai in muna kallon wannan talakawan kusa da kai, ko ka kore su ko kuma ka raba mana majalisi, ya sa wannan ga majalisin talakawa ga majalisin masu kuɗi. Muna fahimta ko? Allah ya ce mishi a'a, ka yi haƙuri ka zamna da kanka tare da wa'anda suke bauta Allah dare da rana kuma suna yi ne don neman yarda Allah. To kaga suna ta yi ma'annan Muhammad sallam ta yi na abubuwa da dama sakamakon mi? Sakamakon wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. To shine sai Allah yake ce mishi to kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka haƙurƙurtar da kanka, ka zamna ka bi umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka. Shine babban malami Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi sai yake cewa qauluhu ta'ala watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, ai ya kai annan Muhammad sallallahu ka bi ko ka karanta umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muka, shine wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkan muka. Sai yake cewa huwa min tamami qissati Ashabul Kahfi, ya ce wannan yana daga cikin cikar ƙarshen kissa Ashabul Kahfi. Sai Allah yake ce ma annabi Muhammad sallam ai ittabi'il qur'ana, ya kai manzo Allah sallam ka bi wannan alqur'ani.
To kun ga manzo Allah da kanshi wai Allah ce mishi yake ba alqur'ani, to ina ga wani wanda ba shi ba. Mu kuma yanzu duk mun riƙe wasu hukunce-hukunce wanda suke mi koma bayan alqur'ani. Sai yake cewa fala mubaddila li kalimatillahi, ai babu wanda ya isa ya canza wannan alqur'anin, ko kuma babu wanda ya isa ya canza wannan hukunce-hukunce da Allah subhanahu wa ta'ala yayi. Yake cewa wala khulfa fi ma akhbara bihi min qissati Ashabul Kahfi. Sannan kuma ba wani labari da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wanda yake ba haka ba na daga cikin labarin Ashabul Kahfi. Kenan Allah yana nuna cewa wannan labarin Ashabul Kahfi da ya ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi ne wanda yake daga wurin shi. Muna fahimta ko? Kenan ba wai annan Muhammad sallam ba ne bai kirkiro labarin daga wurin shi. A wannan kissa ta Ashabul Kahfi wahayi ne kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala yayi maka. To shine ya ce wannan aya abin da take isarwa kenan gawa ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi ma Ibn Jarir kusan irin wannan magana ya didda nan ma Imam al-Qurtubi ya kawo maganar da shi Ibn Jarir at-Tabari yayi. Babban malami Ibn Kathir da yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annan Muhammad sallam watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, ya kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka bi ko ka karanta abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ma wahayi. Yake cewa ai yaqulu ta'ala amiran rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi tilawati kitabihi al-aziz. Ai Allah subhanahu wa ta'ala yana umartan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya karanta wannan littafi buwayayye, wannan littafi mai girma, wannan littafi mai daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa kuma wa iblaghihi, da kuma isar da shi, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, balligh ma unzila ilayka, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala yayi maka wahayi. Sai ya ce ilan nasi, zuwa ga mutane. Kenan Ibn Kasir ya ce wannan aya Allah yana ce ma annan Muhammad sallam ya karanta wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, sannan ya isar da wannan saƙon zuwa ga al'umma kamar yadda Allah ya aiko shi. Sai ya ce la mubaddila li kalimatihi, sai ya ce ai la mughayyira laha, ai ba wanda ya isa ya canza wannan kalmomin na alqur'ani, wala muharrifin wala mu'awwilin. Haka ko wani da zai wuce gona da iri ko da zai ta wasu tawilat wanda suke za su canza alqur'ani, babu wani wanda ya isa ya haka. Sai ya ci gaba da cewa da za mu ji cikon aya walan tajida min dunihi multahada, shine bayanin malumai dangance da kalma wanda ya shahi na wanda yake multahada in Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Kamar yadda muka ce haka shi ma kakan na masu tafsiri bayanin da yake nan yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar annan Muhammad sallam ai ittabi ya Muhammad ma unzila ilayka min kitabi rabbika hadha, ya kai manzo Allah sallam ka bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkan maka na wannan alqur'ani, kenan kakkabu wani abu ba shi ba. Sai ke cewa wala tatrikanna tilawatuhu, ya kai manzo Allah kada ka kuskura ka bar karanta wannan alqur'ani, wattabi ma fihi min amrillahi wa nahi, dan haka ka bi umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi ma a cikin wannan alqur'ani, sannan ka hannu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi ya hana ka na daga cikin wannan alqur'ani. Muna fahimta ko? To kusan duka shine maganganun da malumai suka yi kan cewa umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa ya karanta wannan alkur'ani kuma ya yi aiki da shi. Wanda hatta malumai suka ce wannan kalmar na watlu'in yana ɗaukan ma'ana na ka karanta, kuma yana ɗaukan ma'ana na ka yi aiki. Kamar yadda babban malami Imamul Baghawi sai yake cewa ai da Allah ya ce ma annabi sallam watul ma uhiya ilayka, Ya kai manzo Allah ka karanta ko ka sai ce watul ai iqra ya Muhammad, ya kai manzo sallam ka karanta ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, ai ka karanta wahayin da Ubangijinka yayi ma na alqur'ani. Sai ce ya'ani alqur'an, ana nihin manzo Allah ya karanta alqur'ani, wattabi ma fihi, sannan kuma ya bi abin da ke da kwai cikin alqur'ani. Kenan ka iya zama na karatu ne annabi yake bai ba abin da ke da kwai cikin alqur'ani ba. Muna fahimta ko? Sai yake cewa ai la mughayyira, ai la mubaddila li kalmati. Sai yake cewa qala al-kalbi ai la mughayyira lil qur'an, ai ba wanda sai canza alqur'ani. Wa qila la mughayyira lima au'ada bi kalmatihi ahlul ma'asi. Sannan ba wani wanda sai canza, kamar da shine za mu yi bayani hukuncin Allah subhanahu wata'ala wanda yake kauni al-qadari da kuma hukunci wanda yake a shar'i, wanda jiya mun dan taɓa bayanin wasu daga cikin su. Sai Allah yake ma annan Muhammad sallam walan tajid, sai ce ai hai in baka bi wannan alqur'ani ba, anta kai manzo sallam ba za ka samu ba min dunihi, ai koma bayan Allah. Sai ce in lam tattabi alqur'ana, har in bai ba alqur'ani ba, to yana niha annan Muhammad sallam ba zai samu wani abu da zai bashi mafaka ba, ba zai samu wani abu da zai kare shi ba ko da zai laɓe shi daga wannan sakamako da zai haɗuwa da shi na wanda ya saba ma alkur'ani mai girma. To ina ji mun ce yau za mu leƙi akan mai ta kawo irin wannan maganganun, amma lokacin namu ya tafi ko? Shine babban malami, malamin wannan ƙarnin Allamatul Usaimin, sai yake cewa ai wannan magana da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce mishi watul ma uhiya ilayka, sai yake cewa itulu, sai ya ce yashmilu tilawatul lafziyya wa tilawatul amaliyya. Yana nihin tilawa ya karanta alqur'ani kenan lafaziya na baki da kuma tilawa wanda yake mi na aiki. Yace amma tilawatul lafaziya fa zahira, shi kuma wannan tilawa wanda yake na a karanta ai abu ne wanda yake ga hili, kama a ce mai ka karanta suratul fatiha ko ka karanta wani abu na alqur'ani. Sai ce amma tilawatul hukumiyya al'ilmiya shine yake cewa ai an ta'amal bil qur'ani. Amma tilawa na aiki an ko na hukunci shine na mi na mutum yayi aiki da alqur'ani. Idza alimta bihi ha iza amalta iza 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 amalta bihi, har in kayi aiki da alqur'ani to kamar ka karanta shi ne. Muna fahimta ko? Kenan ba girin girin ba ta yi mai. Sai kawo misalin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala innal ladina yatluna kitaballah, ai kun ga misali wanda suke karanta alqur'ani. Yace yatluna kitaballah shine wanda suke karanta alqur'ani kuma suna aiki da shi. Sai ya ce yatluna kitaballahi wa aqamus salah, kuma suka tsayar da sallah. Muna fahimta kenan kaga wai tilawa kadai bata wadatar ba, sai an tsayar da mi, sai an tsayar da sallah. Wanda a nan malumai sai suka kawo bayanin kaga lallai haɗuwa alqur'ani da sunna ta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Koko dan ayal qur'ani ya ce ayi sallah, amma an yi bayani ya za a yi sallah, waye bayanin ta? Shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun gani wannan aya abin da Allah subhanahu wataala yake muna umarni da annan Muhammad sallam baki ɗaya shine aba alqur'ani, sannan kuma a tsaya ga alqur'ani, babu wanda isa ya canza wannan alqur'ani canzawa wadda take ta kauniya ko kuma ƙadariya. Shine ba wanda ya isa ya canza wani abu da Allah ya ce ya kasance, ko kuma babu wani wanda ya isa ya canza wata ƙaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce kuma wala shar'iyya, haka babu wani wanda ya isa ya canza wani hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kusan jiya mun ɗan taɓa su sama-sama. Kenan kun ga ita ayar baki ɗaya abin da take nuna mana shine musulmi su karanta alkur'ani, musulmi su yi aiki da alkur'ani, nan ne kaɗai tsira yake. Har in musulmi suka karanta alkur'ani ba su yi aiki da alkur'ani ba, to babu tsira. Muna fahimta ko? Sannan yana nuna cewa ita tsiran nan wurin Allah ne kaɗai ake samunta. Gaya mana ina ne zaka zuwa ka laɓe ma Allah in ka ƙi saba mishi?
In ka saba mishi, a kana da wani wuri da zaka laɓewa? Babu. To shi yasa kakka yarda a matsayinka na musulmi ya zama na baka iya karatun Alkur'ani ba. Kakka yarda a matsayinka na musulmi ya zama na baka koyi da Alkur'ani. To in manzo Allah sallallahu alaihi ranka ta kaf Allah zai ce mishi ya bi Alkur'ani, kai ya kuskura ya saba ma Alkur'ani, to ina ga mu? Wanda hadisin Aisha ta ce da annan Muhammad sallallahu alaihi zai ɓoye wani abu Alkur'ani da ya ɓoye kisa Zaidu, ko ba haka nan ba? Amma kaga tunda wahayi ne na Allah, Allah ya ce ka bayyana shi, dole manzo Allah ya hito ya bayyana, tunda umarni ne na Allah. Ai mun sha bayanin kissa Zaidu, ko ba haka nan ba? Tace to da a ce manzo Allah zai ɓoye wani abu, to tabbas da wannan wahayi ne, amma tunda manzo Allah bai ɓoye shi ba, ba wani abu da zai ɓoyewa. Shi yasa Allah yake ce mishi to ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila, ya kai manzo Allah ka isar, ya isar da mi wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya isar mishi. A kamar da Allah subhanahu wata'ala hallawa yake yi ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umarni, ayan ta cikin suratul Nahl, walaqad subhanallah, ayan nan ta cikin suratul Nahl aya ta 44 in ba na manta ba. A ba suratul Nahl ba ita ba. Walaqad anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, ko wannan aya ko ai ina ji yadda ake yawan karanta ta a cikin karatuttukan mu ƙwarai da gaske. Allah yake ce ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya saukan mishi da azzikir, shine alqur'ani, dan ya bayyana ma al'umma wannan alqur'ani. Shine manzo Allah ya tashi ya ma al'umma bayani hukunce hukunce da suka shahi alqur'ani. Sannan musulmi ya zamana masdar insu na harko shine alqur'ani. Shine duk wani abu da ya ci karo da alqur'ani to ya zamana musulmi sun nisanci wannan abun, ba nasu ba ne. Sannan duk wani abu da ya nisanci sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam to ya zamana musulmi sun nisanci wannan, sun yi hannun riga da shi. Shine wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan cewa ya tsaya. Kai wani wuri ma Allah subhanahu wa ta'ala ce ma'annan Muhammad sallallahu alaihi, kai da kanka manzon Allah, da za ka canza daga wahayin da Allah ya yi ma, Allah yake cewa da mun kama ka. Kamar yadda mu kuma yanzu da dama daga cikin mu ai suna yi. Suna mi, suna ɗauka abubuwan da suka so. Ka zo ka ga wannan fassara da Allah yake cewa la mubaddila li kalimatihi, ka zo ka ga wani irin fassara malumai suka yi ta yi ƙarƙashin wannan aya. Shine wani ɗalibi yake ce ma Allamatul Usaimin, to ai gashi nan sai mutum ya canza wani wasali ko ya canza wani abu ko ya ce a'a wannan ai dama ana yi, ba shi ba asali ake magana ce. Sannan ko fassara in mutum yayi saɓanin abin da Alƙur'ani ya nuha, ai ya saba mishi ne. Kai mu yanzu duk ba wannan ba ma bayanin ne ya kamata a dawo ai bayanin da ya kamata a yi ma musulmi shi koya Alƙur'ani, ko ba haka ba? Sannan su samu gamsuwa a cikin ransu cewa abin da ƙur'anin na ya zo da shi ne kaɗai daidai. Dan yau mun waye gari kamar yadda muka karanta jiya, wasu daga cikin musulmai wai suna kallon ya kamata a ce an dawo daga wasu abubuwa na addini, tunda yanzu muna wani zamani ne, ya kamata a shigo da wasu abubuwa, wasu hukunce-hukunce da aka yi can da ya kamata yanzu ba lokacinsu ba ne ba. Musulmi ne suke wannan tunanin. Musulmi yanzu da dama ba san daraja Alƙur'ani ba, ba su san ƙimar shi ba. Daga kagan musulmin yanzu suna son su nuna ma sun san Alƙur'ani, to shine lokacin da suka shiga matsala. Masu wayo daga cikinsu ko kuma jahilai daga cikinsu, kamar yadda na taɓa ba da wani misali, yau ma bari in ƙara ba da shi. Shine in ka ɗauko daga cikin irin garuruwa wanda suke cewa Wanda suke da al'ada na sa Ƙur'ani ko kuma shan Ƙur'ani, mun gane ko? Za ka gani fa sun hi kallon girman Alƙur'ani saman kan wanda ya saukar da Alƙur'anin. Ba san kun fahimta ba. Dan yau akwai wanda in ka ce mishi abu ya faru za a sa Alƙur'ani, duk inda hankalin shi yake sai ya tashi. Amma yanzu da zaka ce mai ga wani abu can ana yi shirka ne ko sabala ne, zaka ga hankalin shi bai damu ba. Me yasa? Saboda yana kallon shi Alƙur'anin kamar yahi wanda ya saukar da shi. Ba san kun fahimta ba. To mutum ne zai abu ai ta ce mishi dan Allah. Kun gane? In kayan mutane ne ka ɗauka ai ta dan Allah ka kiya. Ko? Amma yanzu daga kaji an ce za a sa Ƙur'ani, wai sai ka ce bari ka je ka maido, ko? To yanzu da Allah wannan me yahi tsoro ciki, Allah ko kuma Ƙur'anin? A? Ƙur'ani yahi tsoro. To wannan zai iya zama mushriki. Allah ya saukar da Alƙur'ani da an yi tsoron shi ne? An ka zo nan kulkusan mai aqidatul atfal me ya ce? Limaza anzalallahu alquran? Ce anzalallahu alqur'ana limaza? Linu'mina bihi ko wa naqra'ahu wa na'mal bihi. Allah ya saukar da Alƙur'ani ne dan mi? Dan mu imani da shi. Sannan mu karanta shi, sannan mu yi aiki da shi. Ban san kun fahimta ba. Ya halitta mutum ya yi rantsuwa da Alƙur'ani ko ya rantsuwa da wasu surori na Alƙur'ani. Amma dai irin yadda ake abubuwan nan, za ka samun su ma gaba ɗaya babu shi a shiryen magabata. A zo a ce wai a dawo Alƙur'ani, ko a zo a ce a sha Alƙur'ani, duka babu shi a shiryen magabata. Wasu abubuwa ne wanda suka shigo a cikin addini ta baya-baya, wanda kuma ya kai wasu daga cikin musulmai suna jin shakkar wannan abubuwan, suna jin tsoronsu saman kan yadda suke jin tsoron wanda ya saukar da Alƙur'ani. Saboda mi? Jahilci. Wallahi na gani ne wanda da aka ce za a sa Alƙur'ani, irin yadda ya gigice, hankalin shi ya tashi. Wai yanzu fa duk bayan an yi ta Allah annabi fa na malam Bahaushe, an yi ta yi, an yi ta yi, amma ko da aka ce za a sa Alƙur'ani, da inda hankalin shi ya tashi, saboda me? Yana kallon shi Alƙur'anin da kan shi ne ya isa ya wani abu. Wanda in ka zo da dama masu sa Alƙur'anin nan tsubba ne suke, ba Alƙur'anin da Allah ya saukar ba ne suke sa, ƙwarai da gaske. Wata rana wani abu ya faru wani gida, muna zaune, wani ya zo da wata rigar shi ko guga babu. Wai muna nan zaune har ya shiga ba a yi minti 30 ba ya sauke Alƙur'ani jiha. To ko kai ne dai malamin makare, ai abin yayi yawa. Koko ba haka ba. Bayan ya ida sannan ya shimfiɗa wani kyalle, wai ya zo za a sa Ƙur'ani ne, gidan ne aka shiga aka yi sata. To mu dai har muka bar wurin ba mu samu labarin kayan sun dawo ba. Ai ba dawowa ba za su. Ai ka saki hanyar da ma kayan ne za su dawowa. In ma ka ga ai wannan abin kayanka sun dawo ko, wallahi jarrabawa ne na ka ƙara ɓacewa daga saman kan hanya. Shi Alƙur'ani so ake kawai ka yi imani da shi, ka yarda littafi ne sabkake daga wurin Allah. Ta ya za a yi wai ka ce ka yi imani da Alƙur'ani, ana ce ma ga wani hukunci na Alƙur'ani, ka ƙi bin wannan hukuncin ko kuma ka ce baka yarda da shi ba, kuma ka ce ka yi imani da wannan Alƙur'anin. Sannan ana karanta shi, musulmi su koyi karata Alƙur'ani. Kun ji Allah yake cewa wanda suke karanta abin da Allah subhanahu wataala ya sabkan musu, sannan suke tsayar da sallah. Annan Muhammad sallallahu Allah da kanshi ya mai umarni ya karanta, kuma masu imani Allah ya musu umarni su karanta. Watan Ramadan da ake ta watan Ramadan yana da falala, yana da kaza. Yana daga cikin falalan na watan Ramadan shine Allah ya saukar da Alƙur'ani shi a ciki. Ko ba haka nan ba ne ba? Kalla wannan Lailatul Qadar yanzu da za a shiga nema. Bayanin da Allah subhanahu ta'ala yayi na falalarta, sai Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lalle shi Allah subhanahu ta'ala ya sabkar da shi Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma to me yasa Lailatul Qadr khairun min alf shahr ko? To wai menene yasa khairun min alf shahr Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin ta? To kai baka yi Alƙur'anin ba.
Kun san irin yadda muke tahiya yanzu, malumai za su yi za a nemi malumai a rasa cikin al'umma. Ƙwarai da gaske. Ai suna ta ƙaramci ne. Ana kai ne kake kallon suna yawa, kalli yadda al'umma suke yawa mana. Koko ba haka nan ba ne ba? Yadda al'umma suke yawa zaka gane cewa lallai malumai suna da ƙaramci a cikin al'umma. Ka zo makarantu ka gani, zaka ga kokowa ce ake ta yi a rasa malaman da za su tsayawa gadan-gadan su koya. Har da ma masallatai yanzu an fara kaiwa wannan matakin. Saboda mi? Al'umma sun ƙaurace ma wannan alƙur'ani. To a nan Allah ba bayanin falalashi ba yake balle a tsaya a'a, kawai bayanin da Allah yake shine musulmi ku bi wahayin da Allah ya muku. Wahayin da Allah ya muku nan ne kaɗai shiryar ku take, nan ne kaɗai ci gaban ku yake, nan ne kaɗai ɗaukaka ku da izzar ku take. Amma har in kuka saki wannan alƙur'ani, to babu shakka musulmi za ku wulaƙanta. Babu shakka ba ku samun wani wuri da za ku zuwa ku laɓe maimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da uquba ko kamun shi, dole sai ya sauka. Akan mi? Akan al'umma wanda suka kaurace ma wannan alkur'ani. Kamar yadda wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yake ba labarin sallam yake cewa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhazu hadha alquran mahjura. Al'umma sun kaurace ma wannan alkur'ani, ba magana aiki ake da shi ba, da yawan ma ba su san shi ba balle su yi aiki da shi. To sannan in ka san shi hallau ba ka yi aiki da shi ba, shi ma wani hallaka ne. Kai ya kai yanzu muna karatu alkur'ani ba ban ma san me ake cewa ba. Ko kiyamul laili nan da ake zuwa, ha mala, ai dai wasu kawai kamar yadda annabi ya ce wasu suna tashi kiyamul laili ne ba su da sakamakon komai sai tsaiwai. A to shi ana karanta Qur'anin kama ana biya makahuri fiqihu ne, kama ana sheka majaki shayi, haka dai yake ji, bai ma san kudum yake, ina ake shiga ina ake hita, oho. Ko ba haka ba? Shi yasa in sama saman na ake yi, malami in yana so sai ta dambalo shi, ba wanda ya sai ce mai to jahilai sun yawa. Wallahi wasu suna ɗauka alƙur'anin kwalliya ne, bisa san ina ake ba. To wai yanzu mutanen da sai ya baka ka buɗo mai inda ake, in an ƙetare aya sa an ƙetare ta koko sauƙi sauƙi an zo wajen sabbi daga sabbi abin da ya ƙasa ko amma, to nan ne wasu suke ɗan jin karatun ba su san me ake cewa ba. Kamar yadda yake ya saba ma tsarin magabata shine karatu ba tare da sanin ma'anar karatu ba. A musulunci ana son in kana karatu to ya zamana ka san ma'anar shi. Kamar yadda tabi'ai suka ce malumman su Usman suna karantar da su alkur'ani, kamar misali aya 10 suka ce sai an hardace, sai an san ma'anai, sai an yi aiki, sai a ƙara. To mu yanzu ba a hardace ba, balle a san ma'anai, balle a san a yi aiki. Ko ba haka ba? Zu ka zo ka ga wannan sabkar da ake ta yara ta cuwa-cuwa, kawai dai ana son uwan yara su ba da kuɗi, ko kuma ana son a ɗaga makaranta a ce ita ma makarantar ta yi sabka. Abin yanzu hawa ya kai an wuce yayin sabka guda a shekara. Yanzu akwai makarantun da sabka bibi suke yi. Wallahi sai a ɗauki shahin da za a ba yaro ya karanta a kusan wata ɗaya ko biyu, ana ba shi je lim da wannan shahin dan ya zo kawai gaban mutane, malamin ya san ƙarya ce yaron bai iya ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma zai tura shi cikin 'yan sabkai dan dai a ba da kuɗin da ake ba da na sabka, ko dan dai a ce makarantar ta sabke ɗalibai kaza. Duka yaran nan da ake cewa sun sabke, da za a laya masu, wallahi za ka sha mamaki. Wallahi wani su ko daga alhamdu zuwa alamtar kai fa bai iya karantawa. Wallahi na ga inda aka yi sabkai, cikin 'yan sabkan wallahi akwai wadda ta kasa karanta daga alhamdu zuwa alamtar kai fa, wallahi, kuma an shiɗe ta. A maganar gaskiya duk abin ya koma cuwa-cuwa, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa ake cewa ita wannan waliman ma ta sabka, zamanin asalan ba a san da ita ba, zamanin sahabbai ba a san da ita ba. Kawai wani abu ne da yanzu da ya shigo ake son a neman suna da shi, ake son kaza, ake son kaza. Kai ba ka sauka ba, yau in mun san ka sauka sai mi ka iya karatu, ka je ka yi aiki da karatu kawai, ba shi kenan ba. In kuma ka kai inda za ka koya, kai ma ka nemi wasu ka koya musu, shi kenan kawai. Amma yanzu dan dai a ba da shahada ta ƙarya, A ce wane ya sabka, ka zaunar da shi, kai tsakaninka da Allah ka sabka? Wallahi shi da kanshi ya san bai sabka ba. Kuma ku tara 'yan sabkan ne, in gidanku akwai wanda aka yi ma, ka je ka tambaye shi, za ka sha mamaki. Bumce ba babu wanda kuma suka yi sabkai, akwai wanda sun cancanci sabkai, sun karanta alkur'ani, sun lunda sun linda, ƙur'ani ya zamna. Amma wallahi da dama sabkar ta fuwan nai ce ake, wallahi ta cuwa-cuwa ce. Yasa malumai ku ji tsoron Allah. In kuna iyawa ku tusa ma yara kawai su yi karatu don Allah. Kai, Ƙur'ani da kake karantawa ba da mutane su san ka sauka ba ne ba ko? Kawai kana yi ne tsakaninka da Allah, ka je ka yi ta yi kawai. Sannan uwaye kuma su ji tsoron Allah, su san wane irin makarantu ne ya kamata su kai ɗiyansu. Tunda dai abin yanzu ya zama na kawai lalibai ne ake ta yi, canki-canki ne na Malam Idris. A can ka can ne, a can ka can, a amma suwa ne suke koya karatu bil haƙƙi, karatu da gaskiya, wanda kuma suke da manufa na cewa yaran nan ana son su ma su tashi ne su zama na wasu girkakku a cikin al'umma. Amma ba manufa ba a zo a tara mutane a ce an yi sabka, kai ka kalla wurin sabka da Allah akwai tsarin addini na wurin. Magana ta gaskiya ha. Wai duk 'yan sabkan nan musamman mata sai sun rabka kwalliya, saboda shegantaka wasu har sai sun yi fantar ga huska, wannan make-up da suke ba fantar ba ne ba ga huska. Sannan a zo a tara maza duk suna kallon wa'annan. Ko ba haka ba? Da Allah ya ce mace ta bayyana to wurin sabka alqur'ani. Banda abubuwa da ake yi irin na hotuna da bidika da sauransu. A ce to ita ma sabka ba a barta ba mu yi gaba. To musulmi ku koyi alkur'ani, sannan ku riƙe alkur'ani gangam. Yasa annan Muhammad sallam yake cewa na bar wasu abubuwa guda biyu a cikin ku. Annan Muhammad sallam yake cewa ba za ku bace ba har abada har in kuka riƙe su. Sai ya ce mi? Yace kitabullahi wa sunnati, shine alkur'ani. Menene riko da alkur'ani? Shine koyan shi da aiki da shi. Menene sanin sunna? Koyanta da kuma aiki da ita. Ba wai kai ka ce Ahlus sunna ba ne ba a gaba ka koyi da sunna, a kai kawai dan cuwa-cuwa ne, ba Ahlus sunna ba ne ba, kamar yadda yanzu su suka yi yawa dan cuwa-cuwa ba Ahlus sunna ba. Yanzu in ka komo hatta wannan kiyamul laili da muke, dan Allah nawa ne daga cikin Ahlus sunna yanzu suke koyi da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin kiyamul laili? Wallahi babu yawa, sai 'yan kaɗan. Sannan ka tambayi yanzu kun ga hatta wannan kiyamul laili da ake yi yanzu ya komo ba magana sabka ɗaya ba ake yanzu sabka biyu ake yi. Kun gane? Dama ai can ba sabkan ba ake yi, daga baya ne wasu masallatayya suka fara tsarin sabka. Kun gane? To duk sai gari ya ɗauka. To yanzu akwai masallatayan da program in tsarin sabka biyu ke da kwai. To shi ma haka za a bi yanzu sai ya kai abin har ya zama na ma'ana yi ne ba dan Allah ba ko ba dan neman yarda Allah ba. Ka je ka ga ƙiyamun laili magabata, ka zo ka ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ce in ya miƙe rako in biyun harko ko huɗu, zaka ga in ya ja doguwar sura, to in ya zo wadda zai yi sakamakon wannan biyu ɗin, to annabi sallam yana sassauta su ba su kai tsawon wa'ancan. Ko ba haka ba? In ya zo ya ƙara biyu bayan su yana sassauta wannan biyu in ba su kai wa'ancan na farko ba kuma ba su kai na tsakiya ba. A haka haka yake yi, yana ragewa, yana ragewa, yana ragewa, yana ragewa. To mu ha yanzu mun ƙaƙaba mu kanmu cewa sai an yi izihi kaza kullum. Shi yasa kaga muna ta kai da yanzu ina tasirin kiyamul lailin ta tare da mu, sai ‘yan kaɗan daga cikinmu, wanda ibada ce wadda ake son mutum ya nutsu neman yarda Allah kaɗai za a sawa ciki. Hatta su masu ba da sallah yanzu abin ya zama na cuwa-cuwa, ko ba haka ba? Sai ka samu mutum yana ba da sallah masallaci uku, can yar kaza, nan yar kaza, nan yar kaza, nan yar kaza. Shi yanzu ya ma zamana da damar su ba fa damuwar su bace Allah ya amsa ko bai amsa ba. Sannan ga wata fitina ta gaba, kaga an zo ana sallah ta qiyamul laili, zaka ga an sama malamin kamera ana ɗaukar da Allah menene maslaha cikin ɗaukar karatunka a zo a yaɗa shi. A wani ma malamin shi ke ba da, za ka ga daga an sa kamera ya ƙara concentrate da kyau, ko ba haka nan ba ne ba?
Yana makhajul huruf, yana duk inda ya kamata a hiddo ana yi. Sannan an riƙe ƙiyamun laila an ce kullum ga 'yar in harawa ga 'yar in idawa. Alhali annan Muhammad sallam wani lokaci yana ƙiyamun laila farkon lokaci, wani lokaci yana ƙiyamun laili kamar tsakiyar dare, wani lokaci ana yin ƙiyamun laili har ƙarshen dare. Mu kuma yanzu an ce ƙiyamun lailin kullum za a farawa 'yar kaza ne a ida 'yar kaza, kuma an ce kullum sai an yi adadin raka'a kaza, kullum sai an yi izihi kaza. Dala ina ka samu wannan? Balle zamani ne wanda muke ciki da al'umma sun shiga cikin jarabobi da dama. Wasu sun shiga cikin sallar tunaninsu bai cikin sallai, sannan wani kuma bai da lahiya. Amma yanzu wata rana sai a ja, wata rana sai a takaita. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To amma in ka komo kiyamun lailin, ita ma da daman mu wallahi ba koyi muke da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka ɗauki salatu tarawih na Muhammad Nasiruddin Albani ko kuma ki littafin shi qiyamu Ramadan, ka ga yadda annabi Muhammad sallam ya karantar da al'umma wannan sallah ta qiyamul laili, zaka ce to lallai Allah ya karɓa muna. Shi dai ne kawai Allah ya karɓa muna. To shi tun harko mai baku sallah ya ba da an kafa mai kamera yana karatu. A kaga yana jan ku yana ja, wasu ma za ka gani. Wasu abubuwan dai gaskiya ce amma marar daɗi. Kai da kanka ho limami yanzu abin da ake so kai yanzu kai ne jagaba. Abin harko da ake so ka sa ma kanka neman yarda Allah, sannan ka tuna amana al'umma da suke bayanka. To kai ka mance da su, an sa ma kamera gabanka, kawai jan su karatu kawai kake yi. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu na ji an ce sabon da hatta tarawihin shi ma an fara kawa kamera. Zuwa gaba sai ya kai ana ɗaukar sallah a zuhar da la'asar da ba a ɗauka azhar da la'asar ba. To ai su ba a bayyana karatu ko? Ko ka taɓa gana an kafa kamera za a sallah azhar, to me za a ɗauka? Amma nan karatun ne ake so a ɗauka. To Allah shiryar da mu. Kina yan uwa mu yi ƙoƙari mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu yi aiki da umarnin da Allah ya mana na Alƙur'ani. Shi yasa kaji Allah ya ce ma sallam ya ayyuhal muzammil ko qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Kaga zaka iya kiyamul lailin ka farkon dare. A yanzu wannan sallar ta kiyamul lail da wasu masallatai suka ce obligatoire ne kullum sai sun fara 0 r ko inar a ida zuwa katar ko katar wani abu. Kai da kanka ka san ma'aikaci bai iya wannan sallah, dan kasuwa na kirki bai iya yin wannan sallah. Bince ba wani banza ne wancan. Abin da nake ni shine wanda yake hita shago kullum, wani irin ido ne gare shi zai zauwa tun ya fara kiyamul lail tun 0 r har sai da ya sahur ya kwanta, sannan sattar ko wutar ya tashi ta kasuwa yayi mi.
Saura minti 7.
Aha. Zai yiwu to uwa uba ma'aikaci. Zai yiwu to amma ku yi koyi da manzon Allah mana, wata rana ku yi harkon dare, wata rana ku yi tsakiyar dare, wata rana ku yi ƙarshen dare, wata rana ku yi raka uku, wata rana bakwai, wata rana biyar, wata rana tara, wata rana 11. Haka ne ko ba haka ba? Wata rana a ja dogayen surori, wata rana a takaita, wata rana a ja ƙanana. Wannan shine shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba shiriya annabi bace ba kullun a ja sallah. Kwarai da gaske annabi ya ce kai in ka so ma wannan kiyamul lail kai da raka ɗaya tak kuma ta yi. Shine mana. A?
Raka'a ɗaya ko sura ɗaya.
Raka ɗaya. In ka so kuma ka yi da aya ɗaya. A to, kuma wallahi in ka dace da dan lailatul qadari ka samu kai ma, tunda ba uban wani ke raba ba balle ya ce ban da kai. A'a to, ko ba haka? Wallahi da ana sassautawa kuma da ana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, al'umma za su yi ibadan nan ne cikin jin daɗin rai. Yanzu kawai wata rana ana fara kiyamul lail na a fara da raka uku, mutane sun kwaso iska sun zo.
A ɗan ja raka'an nan ta farko, a ɗan ja su ce kai mala anya in muka ci gaba da sallar na haka mai iyako. A raka'a ta biyu ya rage, raka'a ta uku sai ya ja musu kamar qul huwallahu ahad, sai ce an sallame sai gobe, sai su ce a'a da Allah gobe ba ku gayyato wa'ansu koko. To amma wallahi da daman muna wannan sallar ta kiyamul laili ba cikin jin daɗi ba na bauta Allah. Annan Muhammad sallam cewa fa inna likulli abidin shira, kowane bawa yana da karsashi na bauta Allah. To ba a so ka bauta ma Allah ka wuce wannan karsashin naka. Ka yi ibada iya inda kake jin daɗinta. Allah ya sa mu cika da imani. Sannan a gulguje mutane da dama suna tambaya wai dangance da lamarin itikafi. Na ce lamarin itikafi yana nan kamar yadda ka san shi. Shine ba itikafi sai masallatai nan guda uku. Kamar yadda hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la takafa illa fi masajidi salasa, ba itikafi sai masallaci uku. Kaji aka ce ba ai sai masallaci uku. Marada akwai masallacin ne, Nijar akwai shi, ko Afirka akwai shi. Wani masallaci manzo Allah sai ya ce wannan masallataya guda uku: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul wannan a Masjid al-Aqsa. Wannan masallatayan guda uku kadai ake itikafi. Shine hadisi ya zo akai ya ce ba ai. Ka je ka saurari tattaunawa da wani babban malama hadisi yayi, Malam Ibrahim Jibril, Allah ji kanshi, kan wani malami da ya ce ai ga Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Sai ya ce wannan fil, wannan alifu da lamun da suka zo da Allah ya ce fil masajidi ya nuna wasu masallatayya ne sanannu, ba dukkan masallatayya ba. Muna fahimta ko? In ka ɗauki Iyamu Ramadan na Malam Albani zaka ji ya kawo ce da can akwai magana ta Abubakar ko? In ka ɗauka hatta Bukhari zaka ga abin da suke nuna babu wanda yake magana kan ayi ittikafi kowane masallaci, hatta irin wannan ƙananan masallatayyan duka ya halitta ayi ittikafi da su. Ce ana nan sai Aisha ta ce a'a ana yin ittikafi ne a Masjidil Jami, a masallaci na Juma'a. Sai muka sabki wannan sai muka ce to itikafi a masallaci na Juma'a, ya ce ko da aka ci gaba sai muka haɗu da hadisi tankaɗaɗɗe gyararre daga bakin manzon Allah, hadisin Huzaifa. Yace ba itikafi sai masallaci uku, ya ce sai muka tsaya nan saboda an ce da kullu qaulin inna qauli Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai waci da magana kowa ka kama ta manzon Allah. Shi yasa har kullum muna nan inda ka san mu, itikafi a cikin wannan masallatayyan ba daidai ba ne ba. Wanda zai ce ma a ana magana wanda ya falala ne, to can Allah raka taki gona. In ma su ne suka yi falala bari mu yi wanda ya falala, to kai dan me zaka wanda bai da falalai? Ba shi kenan ba, tunda dai abin ya zama na business ne. Allah shiryar da mu. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Kasancewa cewa yau ne rana na ƙarshe kenan, za mu iya buɗe tambaya ɗaya ko biyu, sai kuma mai rabon ganin baɗi ya gani insha Allah. In ma ka yi niyyar shiga itikafi to ka wasa. Daga an ce me dalili ka ce ga hadisi. Ai shi yasa a bara ne ko bara wancan muka ce kai duk ma wanda ya shiga itikafi Nijar a mai wa'azi a ce tuba. Ce mi lai to ba ya saba wani manzo Allah ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko babu tambaya yau? Na'am.
Malam, ko da kafin wani kamar mutane yadda kasan kamar ana wajen masallaci. Kamar irin abubuwan da mutane suke aikatawa mafi yawa ba ma hankalin su yana kamar ba. Ya kasance da kamar mutane suna komai ana yi.
A to me a wannan kuma ai ba magana ko ina, hatta wajen itikafin da wajen qiyamul layli zaka ga menene ake hasai. Zaka ga ma wasu mata in suka hito da gidansu, akwai wanda aka kama ina ji bare ne ko bare wancan, da dare samari suke zuwa suna ɗaukar ta da sunan ta shiga itikafi. To kai daman baki aka ma zaka sake ta mi itikafi. Wallahi cikin gida zake shi.
A to, in kuma kin yi, bari mu tayi tare. Ni kuma ba ni itikafi su wancan masallatan guda uku, da haka bari mu tara kuɗi sai mu tayi can, ba shikenan ba. Allah bai ɗora mu rai sai abin da take iyawa. Eh, Allah ya shirya da mu. Kenan mai ne itikafi ya nemi kuɗi ya je Makka ko Madina ko kuma ya je Palestine. Ai ta ne Masul Aqsa in yake. Amma dai kai ka tahi can wurin malam ga ana ruwan bama bamai, ga inda in ka je hankalinka kwance. Amma in can ke kusa da kai ko can kake da halin zuwa, ai sai ka tahi. Ina ji babu tambaya ko? Saboda ya zama na yau ne rana na ƙarshe, sai aka ce bari a buɗe a ƙarshen karatuttuka. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa zaman da muka yi tun farko har ƙarshe zama ne wanda muka yi don neman yardar shi. Sannan muna roƙon shi kuma ya karɓa muna. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala duk alkhairai da ya tanadi ga bayin shi wanda suka zamna suka karanta Alƙur'ani, suka saurari bayanai na Alƙur'ani, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da su baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka sa babu ɗan wuta nan cikin mu gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka sa muna daga cikin bayinka wanda suke intattu, wanda suka dace da wannan wata mai albarka. Ya Allah, wannan kwanukan guda 10 muna roƙo ya Allah ka nuna mana su. Ya Allah, ka nuna mana su muna masu imani. Kuma ya Allah, muna roƙonka ka hore mana, ka ba mu dama na mu tashi mu bauta ma gwalgwadon iko, gwalgwadon yadda kake so kuma ka yarda. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu da mima bid'a da kuma shirka a cikin wannan kwanukai da ma sauran kwanukai baki ɗaya. Allah, muna roƙonka azumumukan da muka yi na watan wannan watan na Ramadan da ma watannin baya, Allah muna roƙonka ka karɓa muna. Shekaru masu zawa ya Allah, inda mu su ma muna roƙonka ka ba mu iko mu yi don kai ka karɓa muna. Laihikan mu kuma da kurakuran mu Allah muna roƙonka ka gafarta muna, saboda babu mai gafara zunubai in ba kai ba. Ya Allah, muna roƙonka arzikinka duniya da lahira. Ya Allah, kai ne kaɗai mai arziki kuma ba mai azurtawa in ba kai ba. Ya Allah, muna roƙonka ka muna arziki duniya da lahira. Ya Allah, ka muna arziki duniya da lahira. Ya Allah, ka yi mana arziki duniya da lahira. Ya Allah, ka yi mana arziki duniya da lahira. Zai wani tambihi kaɗan, arziki ba kuɗi ba ne kaɗai arziki. Muna fahimta ko? Shi yasa in ka tashi roƙo Allah kaka roƙe shi kuɗi, roƙa shi arziki. Muna fahimta? Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu duniya da lahira. Ya Allah, ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, duk wani cuta ko wani jarrabawa ko wani mugun talauci da zai zauwa, ya Allah, ya shagaltar da mu daga yi ma bauta ko daga yi ma ɗa'a, Allah muna roƙonka ka muna tsari daga su. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara muna lahiya da zaman lahiya. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lahiya na jiki da na aljihu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu da malamanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Wasunsu ba da sun samu dama amma bana babu su, ko wasunsu sun samu dama ba rarraki da suka wuce. To Allah, muna roƙonka ibadodin da suka yi ka karɓa daga gare su. Ya Allah, laihikansu kuma da kurakuransu Allah ka yahe musu. Ya Allah, muna roƙonka ka zamnar da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. A ƙarshe kan mu manta da 'yan uwanmu ko kuma uwayenmu ko kuma ƙannunmu ko kuma yannunmu, su ne sojawa. In na ce sojawa, duka iko gaba ɗaya wanda suke sun sadaukar da rayuwarsu, sun sadaukar da jin daɗinsu. Kai kana tare da matanka da ɗiyanka, ka je wurin aikinka, ka je wurin kasuwarka, ka je kaza, su kuma lokacin nan suna can hagen daga, suna can wajen tsaron ƙasa, duk ruwa da iska da rana da ƙura. Kai yanzu nan kana neman inda za ka laɓewa, amma su suna can cikin ranan nan, kuma ba komi ba suke sai dai ku ku zamna lahiya. Kaga wannan sun cancanci mu rinƙa sa su cikin addu'o'inmu masu tsada, ko ba haka ba? To muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala duk alkhairai da yake rabawa Allah ya ba su. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare musu mutuncinsu, sannan ya tsare musu matansu kuma da ɗiyansu har su tai su dawo. Allah, muna roƙonka wanda ka ƙaddari mutuwa a cikinsu Allah ka yi musu rahama, Ya Allah ka gafarta musu, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah muna roƙonka kuma ka shiryar da mu da su baki ɗaya. Sannan kuma ƙarin gargaɗi zuwa gare su, ka sani wallahi ba soja ba kake, ko kai ne bindiga in ka mutu kana ma Allah shirka jahannama khalidina fiha abada. Wallahi ba so komi kake kuma in dai kana sakaci da sallah ko kana wasa da sallah akan lokaci, ka sani fa duka wannan addu'o'in kai ba su ma samun ka. Saboda mu addu'o'in muna yi ma ƴan uwanmu ne musulmai. Muna fahimta ko? Shi yasa kaga ko gafara sai a ce Allah ka ji ƙayin musulmai daga cikin su. To mai bibiyar bokaye da ƴan bori bai daga cikin musulmai. Muna fahimta ko? Sannan mutuwa mun yi imani za mu mutu, su ma za su mutu ko? Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yi mana kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai ni a sha wannan na ɗauko don mu yi wani bayani kan sallah da ita kafi ma ni na mance da ita.
A maida ka.
Subhanallah.